Jihohi da suke kusa da mu irin su Zamfara, irin su Katsina, irin su Maiduguri, ganin cewar can ana ta yi musu, ana ta koro su, ana ta cin nasara a kansu, to sun bazama sun kwararo jihar Kano. To za a iya samun wani mai unguwar dillali, wani dagacin dillali, duk a cikin mu suke, duk tare muke. Ka fuskanta? Kurin dai ita harka in ta taho, kurin kowa ya tsaya a matsayinsa. Ni a matsayina na professional dillali akwai abin da zan hango. Gwamnati za ta saka kafar wando ɗaya da duk mutumin da ya zo ya ƙetare doka da oda. Ku sani zaman doka muke da oda. Duk mutumin da ya zo zai sai gida ko zai karɓi haya, aka ga baƙuwar fuska ne, to a tabbatar an taɓa shugabanni na ƙananan hukumomi ko mazaɓu da muke da su a faɗin 44 local government da muke da su. Muke tafe da shi a gurguje, an jawo hankalinmu ne a ganin cewar ƙungiyar masu sai da gidaje da fulotai tana da synergy, wato tana da haɗin kai da jami'an tsaro da suke faɗin wannan jiha. Kuma kamar yadda ka sani, shi harkar security yanzu harka ce da ta shafi kowa. Hatta kai ɗan jaridan nan kana cikin harkar tsaro. Duk wani abu da kake ganin zai tashi hankalin al'umma a faɗin jihar Kano, in har ka san shi baka sanar da al'umma ba, kaga ka cutar da al'umma. A jihar Kano jihar mu ce, iyayenmu a ciki suke, ba inda muke da shi wanda ya wuce jihar Kano. To an jawo hankalinmu na cewar a ganin cewar jihar Kano ana zaune ƙalau, mutane daga jihohi da suke kusa da mu irin su Zamfara, irin su Katsina, irin su Maiduguri, ganin cewar can ana ta yi musu, ana ta koro su, ana ta cin nasara a kansu, to sun bazama sun kwararo jihar Kano, sun shiga irin unguwanninmu irin su Ja'en da suke Gwale Local Government, irin su Kumbotso da dai irin su Tudun Yola, irin su Rijiyar Zaki da wasu unguwanninmu. To aka kirawo mu akan cewar lalle lalle mu kirawo dillalanmu, ma'ana waɗanda suke mu'amalar ba da haya da sai da gidaje da fulotai a wannan shiyar, na su kula, su kula, mutanen nan sun shigo, kuma in dai an ga baƙuwar fuska ta zo za ta sai gida ko za ta kama haya ko za ta sai fili ta yi sabon gini, dan duk ba ta inda ba sa shigowa, lalle a kula. In an san mutum ko kuma an san wanda ya kawo shi, ba laifi ba ne dan an siyan masa. Amma idan ba a san mutum ba, kuma duk wasu abubuwa da ya kamata a bi a san an san shi ba a samu ba, to ka tabbatar ka ɗauke shi ka kai shi gurin mai unguwa ko dagaci ko kuma manya da suke gurin domin a san daga ina ya taho. In kuma ma'aikaci ne, ku tabbatar cewar ma'aikacin Freedom ne ko kuma ma'aikacin a'a ma'aikata kaza ne ko kuma ma'aikacin federal ne ko kuma ma'aikacin ina ne kafin ku siyan masa. Yin wannan shine zai tseratar da mutanen mu dillalai masu sai da gidaje da fulotai da ba da haya gudun faɗawa fitina. Saboda mu sani kamar mu yanzu daga ƙungiyar Kafada muna da dama tsare-tsare, to amma wannan ba zai wuce a tunatar da mutum ba. Muna da tsarin in ka zo zaka sai gidan sai mun tabbatar kai waye, daga ina ka zo, saboda gudun kar mu shiga matsala.
Amma wasu na ganin cewar kamar rashin haɗin kai na ita 'ya'yan ƙungiya ko kuma masu irin wannan sana'a shi ke kawo irin waɗannan matsaloli da akan samu.
To magana ta gaskiya, ka so samun inda yake min ciwo. Kamar yadda ka sani, mu kanmu wannan matsalar ta dame mu. Yanzu a halin da ake ciki, wanda ya rasa jari a singa ya zama dillali, tsohon ɗan jarida ya zama dillali, tsohon ɗan sanda dillali, tsohon soja dillali, tsohon tsohon dillali, tsohon permanent sakatare dillali, tsohon kwamishina dillali, saboda tsohon permanent member dillali, tsohon ɗan majalisar jiha shi ma dillali. Saboda ka sani wannan harkar tamu akwai albarka a cikinta. Duk mutanen nan da na lissafa maka waɗanda suka saba da jin daɗi, babu inda za su zo ya riƙe su in ba cikin wannan community namu ba. Yanzu ne ka zo da ɗan jarin ka zaka gina gida, kana gama gina wani yana so, sai kaga ka samu ɗimbin arziki a ciki. Yanzu ne zaka sai fili ka, to shi isa gurin ya cika ya tumbatsa, especially wannan era ɗin da ake ciki, mutane suna ta rasa abin yi. To duk wanda ya rasa abin yi gurin mu zai zo ya zauna, ya zama dillali. To shi kuma harkar dillancin nan tana da tsari. Tsarin ta kwa shine sai ka zo ka zauna ka koyi yadda take. So zaka ga cewar mutane ga su nan muna ta fama da su da shauransu a kan su ma yadda su shiga ƙungiya saboda tseratar da kansu daga cikin matsala.
To amma wanne ƙoƙari kuke yi?
Mutum ba zai shiga ƙungiya ba sai ran da ya shiga matsala zai kirawo ka kurin saboda kai ciyaman ne. Ka je ka ɓata lokaci a gurin 'yan sanda ka ne musu bayanin cewar ai shi mutumin kirki ne kaza kaza, wani ko rijista ma baya da shi wallahi.
Wane ƙoƙari kuke domin ganin cewa kun zama inuwa ɗaya?
To ƙoƙarin da muke Yawwa, ƙoƙarin da muke a nan nake son in kira daga shi mai girma gwamna. Wallahi al'azimu daga wannan ƙungiyar takarda ɗaɗɗe ɗaɗɗe mun rubuta guda, ina jin wannan ta huɗu kenan.
Akan muna neman mu je mu ga His Excellency mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, saboda ganin cewar gwamnatin ta zo da zeal na ta taimaki jama'a, gwamnati ce ta matasa, mu ma matasa ne, muna da zeal. Saboda mai girma gwamna, abubuwan da muke ji muke gani akan harkar tsaro a jihar Kano, wato ɗan sanda ma bai isa ya ji ba, su kansu SS ba su isa su ji ba, saboda mu muke ganin wasu abubuwan. Wani in ya zo daga ba da haya ma, wani in ya gudu shikenan ya gudu. To amma yanzu in muka samu ganin mai girma gwamna, akwai abubuwa muhimmai da muke son mu tattauna da shi. Babban abin da muke son ma a yi shine doka. Ba cewa aka yi kar ka shiga dillanci ba, amma ya zama kana da doka. Ni yanzu ga ID card ɗina, yanzu ka shiga portal ɗin mu na Kafada, ina da serial number da komai. To duk inda ka zo ka ɗauki haya ka ba mutum wanda ba ta gari ne da shauransu, kaga ai kanka ka jawo. Dole a nemo ka, sai ka zo ka yi wa hukuma bayanin wanne alƙalma ka yi amfani da su wajen ba da haya. Ko ka zo ka siyarwa da mutum gida, kamar yanzu yadda ake faɗa, ya ebo kuɗi kurin kana hangen abin da zaka samu, ka je ka siyan mar da gida, kuma bayan bako ne, baka je ka bi normal protocol ba, ka samu mai unguwa ko dagaci da shauransu sun ba da yan shawarwari yadda suke ganin abubuwan, ko kuma mu da muke shugabanni ka zo ka same mu mun baka shawara da shauransu, baka je ka bi wa'annan hanyoyin ba. To kaga in ka jawo kanka matsala, dole a kamo ka, saboda an san inda zaka, ba za a yi maka rijista ba sai kana da garanto, an san a wace unguwa kake, a gidan wani, a wani office din wani dillali kake zaune da shauransu, saboda ko da ka gudu, shi da ya tsaya maka sai ya nemo ka. To shi yasa muke son mu ga mai girma gwamna, saboda ya taimaka mana a gaya za a yi wannan dokar ta zama, saboda in muna son mu yi ta private bill, mu kaga 'yan kasuwa ne, wahala za mu sha wajen yi. Amma in ita gwamnati ce ta yi, kaga dole kowa zai bi, kuma kowa ya zama yana da serial number. In haya zaka bayar an san ka, in gida zaka siyar an san ka, in private layout zaka yi an san ka. Saboda yanzu gwamnati da ta haɗa kai da mu, revenue ma da gwamnati take asara in muka fito mata da hanyoyin, wallahi al'azim la ilaha illa suna da yawa. Saboda hanyoyi da gwamnati ya kamata ta samu. Yanzu ɗan Cana fa, saboda rashin tsari, sai ya zo ya tafi ƙauyen ɗan soshiye ya je ya haɗa gonakai ya siya, saboda ya gano wasu ma'adanai ko kuma zai wani abu. Me ya jawo wannan? Rashin tsari. Saboda iyayen ƙasar nan ba cewa muka yi sun gaza ba, amma mutum ne za a je masa da kuɗi da sauransu, dole ya tsaya ya ɗauki wannan kuɗin. To lallai muna kira ga gwamnatin jihar Kano ta haɗa kai da wannan ƙungiya, ganin cewar mu muke ba da hayan nan a faɗin jihar Kano, mu muke sai da gidajen nan, in ma gona ce mu muke private layout, saboda an daina awon igiya.
To ana ganin ƙungiyoyin da yawa a jihar Kano, wataƙila da a ce a tsakanin kuma akwai wannan haɗin kan.
To magana ta gaskiya, ba mu da ƙungiyoyi mu masu harkar ƙasa da yawa.
Gwamnati za ta iya duba.
Kamar yadda ka sani, ƙungiyoyi ne na masu arziki. Ina ake ba ƙungiya ce ta siyasa ba. Yanzu wannan ƙungiyar ta Kafada, ni ne shugabanta na biyar. Akwai Aliyu Musa Khalil Hotoro yayi, sai aka zo aka bawa, akwai Alai Wada'iyan Bebeji da yayi ya gama, aka ba Musa Khalil, Amina Attakawa, har zuwa kaina. To magana ta gaskiya, ba ƙungiyar da take da mu'amala kai tsaye da gwamnati irin wannan tamu ta Kafada.
Ina masu sarautu na gargajiya da suke ƙorafin cewa yawanci kuna yin abu ne gaban kanku, sai an samu matsala sannan kuma a tuntuɓe su?
To kamar yadda nake gaya maka, ai mu da masu masarautun gargajiya da dillali da mai harkar ƙasa da mai sarautar gargajiya, ai ba za ka raba su ba. Ai duk tare muke, ɗan juma ne da ɗan jummai. Kurin dai kamar yadda na gaya maka, kai ɗan jarida yanzu ka zama dillali, to za a iya samun wani mai unguwar dillali, wani dagacin dillali, duk a cikin mu suke, duk tare muke. Ka fuskanta? Kurin dai ita harka in ta taho, kurin kowa ya tsaya a matsayinsa. Ni a matsayina na professional dillali akwai abin da zan hango, kai a matsayinka na uban ƙasa akwai experience ɗin da kake da ita. In ka ba da shawara, muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, muka samu synergy a tsakaninmu, za mu haifar da wani abu da zai taimaki al'umma, ba ya mai da ita baya ba. To gaskiya wannan shine.
Daga ƙarshe, wani saƙo kuke da shi?
To saƙon shine, muna kira ga dillalanmu da waɗanda ma ba namu ba, kai har su dillali shaho, muna kira lalle a kula. Gwamnati za ta saka ƙafar wando ɗaya da duk mutumin da ya zo ya ƙetare doka da oda. Ku sani zaman doka muke da oda. Duk mutumin da ya zo zai sai gida ko zai karɓi haya, aka ga baƙuwar fuska ne, to a tabbatar an taɓa shugabanni na ƙananan hukumomi ko mazaɓu da muke da su a faɗin 44 local government da muke da su. Idan duk ba a samu gamsuwa ba, a je a samu mai unguwa ko dagaci, ranka ya daɗe, ga wani ya zo garin ka zai sayi gida, ya ce daga Katsina yake ko daga Zamfara ko daga Maiduguri. Idan ya yarda a siyar, akwai guri da zai sa mana hannu a fom ɗinmu na Kafada, a siyan masa. Amma duk wanda ya je gaman kansa, to wallahi al'azimu tsakanin 'yan sanda da SS da sojoji da civil defense za su saka kafar wando ɗaya da mutum. Za a kai matsayin da ƙungiya ba abin da za ta iya maka, saboda mun sanar ta kafafen waɗannan labarai. Kuma a nan nake kira ga membobinmu.
Taro da zamu yi ranar Asabar, zamu yi gangamin taro domin mu saukar da sakunkuna ƙasa, saboda ganin cewar wannan kafar akwai sakunkunan da ba za mu iya saukarwa ba. Wannan shine kirana. Sannan kuma gwamnatin jihar Kano lallai ta taimaka wannan sabgar domin a kawo tsaro a faɗin jihar Kano gabaki ɗaya. Salamu alaikum.